Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Fadar shugaban ƙasa ta ce haɗaɗɗiyar Daular Laraba ba ta ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya biza ba. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar a shafinsa na X da yammacin ranar Talatin nan, ta ce haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bata koma baiwa 'yan Najeriya bizar ba. Tun da fari dai wasu rahotanni sun ruwaito cewa Dubai ɗin ta ɗage haramcin biza akan 'yan Najeriya, sai dai Onanuga ya yi watsi da wannan ikirari. Bayanai da ke yawo na cewa Dubai ta koma baiwa 'yan Najeriya biza ba gaskiya ba ne. Bayanin ba daga gwamnatin Najeriya ko ta haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya fito ba, a cewar Onanuga. A watan Oktoban shekarar 2023 ne haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta haramta wa 'yan Najeriya da wasu 'yan ƙasashe 19 daga nahiyar Afirka shiga ƙasarta. To nan kuma hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta sanar da kama motocin dakon kaya 21 makare da kayan abinci da wasu kayayyakin da ke kan hanyar zuwa Jamaina a jamhuriyar Chadi da jamhuriyar tsakiyar Afirka har ma da Kamaru. A wani sako da hukumar ta wallafa a shafinta na X, an kama manyan motocin ne a yayin wani samame da aka kaddamar akan titunan Kalabiri da Gamboru Ngala da Bama a jihar Borno. Binciken da aka gudanar ya nuna wasu kayan abincin da aka yi dabarar ɓoye su a cikin motocin da za su iya wucewa ba tare da an gano su ba. Ƙarin bincike da aka gudanar ya nuna takardar da aka nannaɗe kayan da ke cikin motar ta nuna kayan za a kai su ne Jamaina a ƙasar Chadi da jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Kamaru. Ana sa ran kamen motocin zai kawo ƙarshen matsalar ƙarancin abinci da ake fama da shi sakamakon yadda wasu ke fasa kwabrinsa. Ana gudanar da bincike akan mutanen da ake zargi kuma za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala binciken. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda babban hafsan sojin ƙasar nan Janar Taoreed Lagbaja ya jaddada ƙudurin rundunar sojin na kare martabar dimokuraɗiyyar Najeriya. Da yake wa mahalarta taron ƙarawa juna sani akan aiki da shalkwatar rundunar, wato rundunar ta shirya a Abuja, Janar Lagbaja ya ce rundunar ba ta da burin yi wa dimokuraɗiyyar ƙasar nan maƙarƙashiya. Ya yi kira ga sojojin ƙasar nan da su ci gaba da ba da himma wajen gudanar da ayyukansu. Alkawarin da Janar Lagbaja ya ɗauka na zuwa ne sakamakon yunkurin da aka yi na kifar da gwamnati a yankin Afirka ta Yamma da tsakiyar Afirka da suka fuskanci aƙalla juyin mulki bakwai a cikin shekaru 4 da suka gabata. Ƙasashen Mali da Gini da Burkina Faso, sai a baya-bayan nan Nijar, dukkaninsu mambobin ƙungiyar ECOWAS suka fice daga cikin ƙungiyar cikin shekaru 4 da suka gabata. Chadi da Sudan da ba sa yankin Afirka ta Yamma su ma sun fuskanci juyin mulki a shekarar 2021. To nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba za ta riƙa yin katsalandan akan yadda malaman addini ke gudanar da faɗakarwa ga al'umma ba, musamman ma a yayin da ake shirin fara tafsiran Alkur'ani mai girma a watan azumin Ramadana da musulmi ke yi a duk shekara. Gwamnatin ta bayyana haka ne a yayin wani taro na malamai da limamai da addinin musulunci na wato da limaman addinin musulunci da majalisar koli akan harkokin shari'a musulunci ta gudanar a Kaduna. Galibin malaman da suka halarci taron sun yi ta nanatawa tare da nuna cewa lokaci yayi da malamai za su mayar da hankali wajen nuna mahimmancin da ke tattare da haɗin kan al'umma a maimakon rarrabuwar kanu saboda saɓani ko bambancin aƙida. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda mai bashi shawara akan harkokin siyasa Dr. Hakim Baba Ahmad ya wakilta a taron, ya ce baya ga jajircewa wajen faɗakar da al'umma akan haɗin kai, wajibi ne malaman su kawar da son rai su riƙa faɗawa al'umma gaskiya. Ya ce na ɗaya su gaya wa jama'a abin da suka gani, na biyu kuma su taimaka mana su ba jama'a haƙurin wannan matsaloli da muke da ake fama da su, da irin wanda za ka tashi yau ba ni da matsalar yau ko ta gobe ka warware. Na uku kuma su nuna wa jama'a Allah yakan gwada mutane da fitina, yana kuma gwada su da samu.
Dr. Hakim Baba Ahmad ɗin ya ce wasu abubuwa da suka gani a kwanakin nan da jama'a ke yi ba su dace ba. Nan kuma al'ummar garin Mada da ke Gusau a jihar Zamfara sun shiga wani hali bayan da suka wayi gari da labarin mutuwar limamin masallacin garin Abubakar Hassan Mada. Wasu mazauna garin sun shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa an tsinci gawar limamin ne bayan da wasu da ake zargin wato da ake ke sanye da kayan sabuwar rundunar tsaron jihar suka tafi da shi a ranar Talata. Sai dai bayan wani lokaci an tsinci gawar malamin bayan an yi masa yankan rago. Ɗaya daga cikin mutanen garin na Mada ya shaida wa BBC ɗin cewa jiya da yamma bayan sallar la'asar wasu sanye da kaya irin na askarawa suka shigo. An ce mana daga yankin Tsaye suke, sai suka haɗu da askarawan na nan Mada suka nuna musu gidan liman Abubakar Hassan Mada. Ya ƙara da cewa bayan da suka fita da shi wajen gari sai suka tsaya suka yi masa yankan rago. Mutum na biyu da BBC ta zanta da shi, wanda shi ma mazaunin garin ne na Mada, ya ce sun zo sun tafi da shi har suna dariya suna raha, ba mu yi tunanin wani abu ne maras kyau zai faru da shi ba. Sai dai a nasu ɓangaren rundunar askarawar Zamfara sun bayyana wa BBC ɗin cewa suna bincike akan kisan malamin. A nan kuma rahotanni daga jihar Borno na cewa wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun sace gwamman mata da maza a garin Gala da ke makwabtaka da Jamhuriyar Kamaru. Wani mazaunin Gamboru Ngala ya shaidawa kafar yada labarai ta BBC cewa lamarin ya faru ne lokacin da mutane suka je saran itace a cikin daji. Bayan sun nuna cewa waɗanda aka sace ɗin na zaune ne a wani sansani na 'yan gudun hijira da ke yankin. Waɗansu mazauna garin sun ce lamarin ya faru ne a ƙarshen mako, amma saboda rashin kyawun hanyoyin sadarwa sai daga ranar Talata aka soma samun bayanai akan lamarin. Kawo yanzu dai hukumomi ba su tabbatar da adadin waɗanda aka sace ba, amma waɗansu mazauna yankin sun ce an sace fiye da mutum 100. Ranar Lahadi muka samu labarin cewa 'yan gudun hijira suka tafi daji domin yanke bishiyoyi, wato don yanke itace, sai 'yan Boko Haram suka sace su. Mutane sama da 200 ne suka shiga dajin, amma sai suka zaɓi mutum 113 suka sace, sa'annan suka bar tsaffi da ƙananan yara su tafi, a cewar mutumin da ya buƙaci a sakaye sunansa. Wasu kafafen yada labarai a Najeriya na cewa mutanen da aka yi garkuwa da su sun kai mutum 319, kuma idan hakan ta tabbata to shine adadi mafi yawa da aka sace tun bayan kwashe ɗaliban sakandaren Chibok su 276 shekaru 10 da suka wuce. Nan kuma sai batun shari'a, inda wata babbar kotu a Kano ta yanke hukuncin cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ba ta da iko ta gayyaci ko ma ta gudanar da bincike akan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje game da bidiyon dala. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman shine ya yanke hukuncin a ranar Talata a ƙarar da Gandujen ya shigar akan hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ganduje ya shigar da ƙarar ne a watan Yulin shekarar 2023, inda ya nemi da a kare masa 'yancinsa bayan da shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado ya gayyace shi da ya bayyana domin amsa tambayoyi akan bidiyon dala. Kotun ta ba da umarnin hana gayyata, wato hana gayyata ko kuma bincikar Ganduje har sai abin da kotu ta tsayar a ƙarshe. A shekarar 2018 ne jaridar Daily Nigerian ta wallafa wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a lokacin da Ganduje yake gwamna. Bidiyon ya nuna shi yana karɓar damin daloli daga hannun wani ɗan kwangila. Sai dai Ganduje ya musanta wannan zargi, inda ya ce haɗa bidiyon aka yi. Lauyan hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe Usman Fari ya ce ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin kotu ta yanke hukunci a ƙarar da aka shigar tun a watan Yulin bara, inda ya ce tuni ya sami izinin wanda yake karewa domin ɗaukaka ƙara. Lauyan Ganduje Matthew Burkaa mai ya ce hukuncin kotun ya tabbatar da matsayinsa na cewa hukumar ba za ta iya bincike akan wanda yake karewa ba akan wata doka da ke da ta tarayya. Yanzu kuma sai batun lafiya, inda jami'ar North Eastern da ke Gombe ta buɗe cibiyar bincike da harhaɗa magungunan gargajiya Da nufin samar da magunguna masu inganci da kuma aikin yi, wato aikin yi ga ɗaliban da ke kammala karatu ba tare da samun aikin yi ba. Shugaban jami'ar mai zaman kanta, Dr. Sani Jauro Ɗanlawan ɗin Gombe, ya ce jami'ar ta kuma samar da cibiyar nazari da bincike akan tsirrai domin gano magungunan da suke yi da kuma yadda za a yi amfani da su. Akwai kuma katafaren fili da jami'ar ke noma kowace irin ciyawa da kuma itatuwa domin gano amfaninsu, wanda idan ba noma su ake yi ba, za a neme su a nan gaba a rasa. Shugaban jami'ar ya sanar da cewa jami'ar ta yi suna a cikin shekaru 8 da kafuwarta, kuma yana sa ran jami'ar, wato yana sa ran jama'a su gamsu da ita, shi yasa suka canza mata suna daga Penn Resource University zuwa North Eastern, ganin cewa arewa maso gabashi take, domin komai nata ya tafi daidai da al'adu da tsarin arewacin ƙasar nan. A cewarsa da manema labarai, wato a hirarsa da manema labarai bayan bikin sauya sunan jami'ar, Sani Jauro ya ce ɗaya daga cikin dalilan samar da cibiyar magungunan gargajiyar shine samar da aikin yi ga ɗalibai tun kafin su kammala karatu, saboda yanzu aikin gwamnati baya samuwa. A nan kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nafaɗa a jihar ta Gombe suna fuskantar wani yanayi mai ban tsoro da fargaba sakamakon ɓullar wata cuta da ta laƙume rayukan yara da matasa sama da 30. Cutar, wacce ta fara kunno kai a cikin farkon watannin Fabrairu wannan shekarar da muke ciki, tana da alamun zazzaɓi da ciwon ciki da ciwon ƙafa da kuma amai, kamar yadda bincike ya nuna. Bayanai daga babban asibitin garin Nafaɗa na nuna cewar an kai samfurin cutar guda 20, kuma sakamakon guda 11 ya nuna cewar cutar ba sankarau ba ce kamar yadda ake hasashe tun da fari. Haka zalika, bisa bayanan da suke da shi, akwai mutane guda bakwai da suka rasu a wajensu. Sauran mace-macen da ba a da ƙididdigar sun faru ne a cikin gari. Sakataren gudanarwa na babban asibitin garin Nafaɗa, Mr. Kefas K. Galanda, ya yi ƙarin bayani da kuma tabbatar da cewa da yanayin cutar, adadin waɗanda suka mutu a asibitin da matakan da likitoci suke ɗauka na gwajin samfurin cutar. Daga bisani gidan rediyon Muryar Amurka ya kai ziyara gidan wani wanda aka yi masa rashi sakamakon cutar, inda ya shaida masa cewa yarsa ta fara rasuwa a farkon watan nan na Maris, yanzu kuma ɗansa ya rasu. Ya ƙara da cewa kwata-kwata ciwon idan ya kama yara baya wuce sa'o'i 48 sai mutuwa. To yanzu kuma sai batun sai fagen siyasa, inda majalisar dokokin jihar Edo ta fara shirin tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shaibu. Shugabar masu rinjaye ta majalisar, Charity Ogbarogian, ita ce ta bayyana shirin tsige mataimakin gwamnan a zaman majalisar na ranar Laraba. Ogbarogian ta bayyana cewa adadin 'yan majalisar da suka rattaba hannu akan takardar ya zarce kaso 2 bisa 3 da kundin tsarin mulkin 1999 ya tanadar. Ta kuma sanar da cewar an gabatar da buƙatar tsige shi ne a bisa dalilai guda biyu na yin ƙarya da kuma tona asirin gwamnati. Kakakin majalisar Blessing Agbebaku, wacce ta amince da karɓar koken, ta umarci magatakardar majalisar Yahaya Umagbe da ya fara shirye-shiryen fitar da sanarwar tsige mataimakin gwamnan. Jaridar Leadership ta rubuto cewa alaƙa ta yi tsami tsakanin Shu'aibu da ubangidansa Gwamna Godwin Obaseki a watannin da suka gabata akan wanda zai gaji gwamnan. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar kwastam ta Najeriya ta ce umarni kawai take jira daga gwamnatin tarayya ta sake buɗe bodan Najeriya da Nijar. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com Ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar yaƙi da fasakwabrin Najeriya ko Custom ta ce tana jiran ta samu umarni daga gwamnatin tarayya kafin ta buɗe kan iyakar Najeriya da makwabciyar ta Nijar. Wannan dai shine karo na farko a hukumance da hukumar ta fito ta bayyana haka, duk da kiraye-kirayen da jama'a ke yi akan a buɗe kan iyakar. Hukumar ta ce nan ba da jimawa ba ne take sa ran za a buɗe kan iyakar. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta bayyana ɗage takunkuman da ta ɗora wa Nijar, lamarin da ya kai ga rufe kan iyakokin ƙasashen ƙungiyar da Nijar tsawon watanni. Tun bayan juyin mulkin sojin da aka yi a watan Yulin shekarar 2023 a Nijar ɗin, Najeriya ta rufe kan iyakarta, lamarin da ya haifar da ƙaruwar matsin rayuwa ga 'yan Najeriya da ma 'yan Nijar ɗin. A halin yanzu dai akwai ɗaruruwan motocin dakon kaya ɗauke da kayan abinci da na masarufi da aka hana shigowa Najeriya. 'Yan kasuwar Najeriya sun yi maraba da umarnin janye takunkumin da ECOWAS ta yi, sai dai kawo yanzu ba su samu shigo da kayansu ba saboda ci gaba da kasancewar kan iyakar a rufe. Nan kuma wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayyar a Amurka ta yi watsi da wata ƙara wacce ake zargin manyan kamfanonin fasaha da hannu wajen yin amfani da yara domin haƙar ma'adinan cobalt a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙarar, wacce aka sanya wa suna Apple, Microsoft, Tesla, kamfanin fasaha na Dell da kamfanin Alphabet mai Google. A ranar Talata kotun ta yanke shawarar cewa sayan ma'adinai da kamfanonin ke yi baya nufin suna da hannu a tilastawa yara aikin ƙwadago. Mai shari'a Naomi Rao ta ce masu shigar da ƙara sun gaza nuna cewa kamfanonin da ake zargi suna da ikon kawo ƙarshen tilastawa yara ayyukan ƙwadago a wajen haƙon ma'adinan. A shekarar 2019 ne wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama mai rajin kare haƙƙin yara ma'aikata da waɗanda suka samu raunuka da ke aiki a mahaƙar ma'adinan cobalt a Congo da iyalan yaran da suka mutu a mahaƙar ta fara shigar da ƙarar. Sai dai wata ƙaramar kotu ta yi watsi da ƙarar a shekarar 2021, abin da ya sa suka ɗaukaka. Ƙasar ta Congo ita ke samar da kaso 60 cikin 100 na ma'adinin cobalt a duniya, ma'adinin da ke da mahimmancin gaske wajen sarrafa kayayyakin latironi. Kuma akalla yara 25,000 ne ke aiki a mahaƙar ma'adinan cobalt a cikin mummunan yanayi, a cewar ma'aikatar ƙwadago ta Amurka. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin da ake gwabzawa a Sudan zai iya janyo fitinar yunwa mafi tsanani a duniya muddin ba a kawo sa ba. Fiye da watanni 10 kenan ana gwabza faɗa a tsakanin ɓangarori biyu da ba sa ga maciji da juna, lamarin da ya kai ga mutuwar kimanin mutane 14,000. Haka kuma rikicin ya raba mutane miliyan 8 da mahallinsu, kuma mafiya yawan al'ummar ƙasar ba a san me suke ciki ba, ga kuma ƙaruwar yunwa. A yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa, yawancin iyalai na ci gaba da tserewa zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka, inda sukan isa sansanoni ba tare da komai ba, cikin ja'ibar yunwa, suna masu matuƙar buƙatar taimako. A yayin wata ziyarar da ta kai wani sansani da ke Sudan ta Kudu, shugabar hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya Cindy McCain ta ce an manta da mutane da yaƙin ya shafa. Ta ce akwai buƙatar a baiwa hukumomin ba da agaji damar kaiwa ga waɗanda rikicin ya keɓance domin taimaka waɗanda yunwa ta addaba.
To nan ma hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakarun Isra'ila sun hana yunkurinta na farko a cikin makonni 2 na kai kayan agajin abinci zuwa arewacin Gaza, inda ake matuƙar buƙatarsa. Manyan motoci 14 ne ɗauke da kayan abinci suka nufi arewacin Gaza da nufin komawa kai agaji, inda hukumar ta ce mutane 500,000 na cikin yunwa. Sai dai hukumar ta ce dakarun Isra'ila sun hana motocin shiga bayan da suka shafe sa'o'i 3 suna jira a wajen shingen binciken ababen hawa na Wadi Gaza, suka kuma umarce su da su koma. Hakan ne ya sa suka ɗauki wata hanya ta daban. Daga nan kuma tarin mutane da ke cikin wahala da buƙata suka warwashe kayan da suka kai hattan 200. Hukumar ta ce ta hanyar ƙasa ne kawai za ta iya kai kayan abincin mai yawa da haka, domin kaucewa fadawar jama'a cikin ja'ibar yunwa a arewacin Gaza, tare da yin kira da a samar da ƙarin hanyoyin shiga ta ƙasa da kuma ta ruwa. Tun da fari da kafofin sojan Isra'ila sun hana kai kayan hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da taimakon sojojin sama na Jordan ta jefawa kusan mutum 20,000 kayan abinci tan 6 ta sama a arewacin Gaza. Wato tun da fari kafin sojojin Isra'ila su hana kai kayan agajin, hukumar samar da abinci sama ta Ɗinkin Duniya tare da taimakon sojojin sama na Jordan sun jefa wa kusan mutum 20,000 kayan abinci kusan tan 6 ta sama a arewacin Gaza. Daga fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo ya dawo daga dakatarwar da aka yi masa na wasa guda, amma ya kasa hana ƙungiyarsa ta Al Nassr yin rashin nasara a hannun Al Ain da ci 1-0 a wasan farko a matakin quarter finals na gasar cin kofin zakarun nahiyar Asiya a ranar Litinin. Wallon da ɗan wasan gaba na Morocco Sofiane Rahimi ya zira a rabin lokaci na farko a wasan ya tabbatar da cewa Al Ain, wacce ke ƙarƙashin horaswar tsohon ɗan wasan Argentina Hernan Crespo, ta sanya ƙafa ɗaya a zagayen kusa da na ƙarshe kafin a buga wasa na biyu a ranar Litinin mai zuwa. Lamarin ya kusa ya fi haka muni ga Al Nassr, amma an soke ƙwallaye biyu da Al Ain ta ci saboda an samu 'yan wasanta da laifin satar fage. Al Nassr ta kammala wasan ne da 'yan wasa 10 bayan da aka baiwa Aymeric Laporte jan kati, kuma yanzu tsohon ɗan wasan bayan na Manchester City ba zai buga wasa na biyu ba. Al Ittihad da Al Hilal ne za su fafata a wasan quarter finals na biyu a shiyar yamma ta ƙasar. Wato a shiyar yamma ta gasar. Ronaldo bai buga wasan Al Nassr na ranar Alhamis ba sakamakon dakatarwar da aka yi masa bayan da ya tanka wa 'yan kallo a wasan da suka doke Al Shabab. Manchester United ta tura da masu nema mata 'yan wasa domin kallon ɗan wasa mai kai hari a Bologna da ƙasar Netherlands Joshua Zirkzee mai shekaru 22 a karawar da suka yi da Atalanta a ranar Lahadi, in ji Tuttosport. Ita ma Arsenal tana son ta ɗauko Zirkzee, wanda watakila kuɗin da za ta biya a kansa ya kai fam miliyan 68, in ji Gazzetta dello Sport ta ƙasar Italiya. Manchester City ta sha gaban Liverpool wajen sayan ɗan wasan tsakiya na Bayern Munich da ƙasar Jamus Joshua Kimmich mai shekaru 29 a wannan bazarar, in ji jaridar nan ta Caught Offside. Liverpool na sha'awar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Wolves mai shekaru 23, in ji Pedro Neto, wato mai shekaru 23 Pedro Neto, amma ta nuna damuwa kan raunin da ɗan wasan Portugal ɗin mai kai hari ya riƙa samu a baya, in ji jaridar Football Insider. Crystal Palace ta fara haɗa jerin sunayen 'yan wasan baya a yayin da za ta sayar da ɗan wasan baya na Ingila Marc Guehi mai shekaru 23 a wannan bazarar akan fam miliyan 50, in ji jaridar Telegraph. Kociyan Sporting Lisbon Ruben Amorim ya ja hankalin Barcelona a matsayin wanda zai maye gurbin Xavi a ƙarshen kakar wasanni ta bana, duk da cewa ita ma Liverpool ɗin tana son kociyan na ƙasar Portugal, in ji jaridar Independent. Wacce da ita shirin ya kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran.
Ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.